Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta, za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Bala Fage. A yau muna Laraba 26 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Ga takaitattun labarai. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa kaso 97 na kasafin kuɗin da ya tarar biyan bashi ne. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da yake gana da manema labarai, inda ya ce tattalin arzikin ƙasar da ya iske mai rauni ne. Likitoci a asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kano sun tabbatar da rasuwar wani yaro ɗan kimanin shekaru 4 bayan da gobara ta tashi. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya bayyana haka, inda ya ce gobarar ta tashi ne bayan yaron da yake wasa da ashana. Akalla mutane 17 ne suka rasa rayukansu bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Benue. Kamar yadda aka bayyana, 'yan bindigan sun hallaka mutane 17 a ci gaba da kai har-hare musamman arewaci. A jiya Laraba 6 ga wata aka gudanar da bikin yaƙi da yi wa 'ya'ya mata kaciya. Kamar yadda aka sani, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 6 ga watan Fabrairu domin yaƙi da kaciyar mata a duniya. A yau Laraba ake sa ran ƙasa Najeriya za ta fafata wasan ƙwallon ƙafa da ƙasar Afirka ta Kudu. Gasar wadda ake gudanarwa ta AFCON, Najeriya da Afirka ta Kudu ba a san wadda za ta kai wasan ƙarshe ba. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin wata sadan da ku Amina Muhammad Ruskuwa wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim ya haya Bala Fage ke mu kasance lahiya.